Allah subhanahu wa ta'ala ya musu shaida da cewa sun ci jarabawa. Wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta 'alayha illa lina'lama man yattabi'u ar-rasula mimman yanqalibu 'ala aqibihi. Da aka canza al-qibla, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi sun yi imani, sun miƙa wuya, amma munafikai fa sai suka juya baya. Allah subhanahu wa ta'ala, shaida ta takwas, ya musu shaida da cewa suna da iffa, ba sa miƙa hannu don bara, ba sa miƙa hannu domin a ɗaura musu wani abu. Lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillah la yastati'una darban fil ardi yahsabuhum ko yahsibuhum al-jahilu aghniya'a min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Amma kuma a cikinsu akwai masu tsaba a hannu, irin alhazan da na jan ambata. Su kuma fa, su kuma ciyarwa suke yi. Saboda haka sai aka samu siffofi guda biyu: ahlu iffatin la yas'alun wa ahlu badlin la yamallun. Masu iffa wanda ba su yadda su miƙa hannu a sibara ba, masu tsaba a hannu wanda ba su yadda tsabar ta kwana a gidansu bayan ga mabukata ba. Kaga siffofi guda biyu. Har sai da ta kai komin ƙarancin abin da ake da shi za a ɗauko a bayar, kuma idan wani ya kuskura ya raina abin da suka bayar ɗin, to dai sahabbai 'yan gatan Allah ne. Allah subhanahu wata'ala zai kare martabarsu. Alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqat walladhina la yajiduna illa juhdahum fayaskharuna minhum sakhira Allahu minhum wa lahum adhabun alim. Ba lokacin fasara, ayi haƙuri. Allah subhanahu wata'ala ya musu shaida da tsananin kwaɗayin ƙosawa suke yi a tafi fagen fama, yaushe za a tafi, har su shiga damuwa idan ba su damar tafiya ba. Laisa ala du'afa'i wala ala al-marda wala ala alladhina la yajiduna ma yunfiquna harajun idha nasahu lillahi wa rasulihi ma ala al-muhsinina min sabil wallahu ghafurur rahim wala ala alladhina idha ma atawka litahmilahum قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون. Suna kuka saboda ba su samu alfadari ko doki ko raƙumin da za su tafi wajen yaƙi ba. Yanzu wace rihla za su tafi, wace tafiya za a yi? Rihlatu maut. Ana tunanin ba za a dawo ba, amma suna kuka ba su samu dama ba. Sai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi, Allah ya yarda da su. Shaida ta 11, Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da fifikon darajarsu akan duk wani aikin da wani yake yi ba irin aikinsu ba. Aja'altum siqayatal hajji wa imaratal masjidil harami kaman amana billahi wal yawmil akhir wa jahada fi sabilillah la yastawuna inda Allah. In baka gane ba, alladhina amanu wa hajaru, alladhina amanu bi amwalihim wa alladhina amanu wa hajaru والذين آمنوا وجاهدوا
وجاهدوا الذين آمنوا وهاجروا
الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم. Ƙarshen magana ke. Allah subhanahu wa ta'ala ya musu shaida ta 12 da cewa ya karɓi hijiransu, sannan shigowarsu ya tabbatar musu da al-sabiqiyya ila al-islam was-sabiquna al-awwalun. Inda ba a karɓa ba, za a ba da labari ba. Ba ma haka ba, hijirar ita kanta sai ta zama ma'aunin da za a auna imanin mutum. Fala tattakhidhu minhum awliya'a hatta yuhajiru fi sabilillah fa in hajaru ay fattakhidhu minhum awliya. Mun fahimta? Yanzu darajar da martabar tana da alaƙa ne da wani aiki da suka yi wanda ba wanda zai ƙara yin irin shi. Saboda haka sai suka cancanci wani matsayi da wata martaba wacce ba wanda zai samu irinta. Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar musu, shaida ta gaba, da cewa ba sa son kafirai, sannan duk abin da zai haɓaka daular kafirci ba sa son shi. Qatiluhum yu'adhibuhum Allahu bi aydikum wa yukhzihim wa yansurkum alaihim wa yashfi sudur qaumin mu'minin wa yudhhibu ghayza qulubihim wa yatubu Allahu ala man yasha wallahu alimun Hakim.
Allah ya tabbatar musu da cewa shiryayyu ne. Walakin Allah habbaba ilaykumul imana wa zayyanahu fi qulubikum, ya ƙawata muku, ya ƙawata imani a cikin zukatanku. Wa karraha ilaykumul kufra, ya sa muku kyamar kafirci, wal fusuqa, da fasikanci, wal isyan, da saban Allah. Ulaika humur rashidun. Kai, wannan falala ce ta musamman daga Allah, fadlan min Allah wa ni'ma. Allah subhanahu wa ta'ala ya musu shaida ta 16 da cewa zukatansu masu tsarki ne kuma suna son su tsarkaku. La takun fihi abada, la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbu almutahhirin. Shaida ta 17, Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar a cikin littafinsa mai tsarki cewa ya karɓi ayyukansu. A ina? Ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ma kana li ahli al-madinati wa man hawlahum min al-a'rab an yatakhallafu an rasulillahi wa la yarghabu bi anfusihim an nafsi dhalika bi annahum la yusibuhum dhama'un wa la nasabun wa la makhmasatun fi sabilillahi wa la yata'una mawti'an yaghidu al-kuffara wa la yanaluna min aduwwin nailan illa kutiba lahum bihi 'amalun salih. Inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin. ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون. Abin da ke tabbatar da cewa da su ake, sai aka ce wa ma kana almu'minuna liyanfiru kafa, dama su ne masu. Allah subhanahu, waɗannan ayoyin abin da suka kunsa tabbatar da cewa kishi da ƙaya da tari da mura da zazzaɓi da wata, duk Allah ya taskance, an san sun yi, kuma za a ba su lada. Shaida ta gaba, Allah ya tabbatar da cewa suna da ladabi, suna da ladabi a mu'amalarsu tare da manzan Allah sallallahu alaihi. Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi wa idha kanu ma'ahu ala amrin jami'in lam yadhhabu hatta yasta'dhinu. Innal ladhina yasta'dhinunaka ulaika alladhina yu'minuna billahi wa rasulihi. Shaida ta gaba ta 20 ko ta 19, Allah ya musu shaida da cewa su masu ibada ne. A ina? Alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin. Su waye sajidun? Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak. Masu sallah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin dare. A ayoyin gasu nan da yawa, ba lokaci. Shaida ta gaba, Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da cewa ya musu afuwa. So in ka tuno da wani abin da wani sahabi ya yi wanda kake ganin kamar ba daidai ba, to Allah ya riga ka sani kuma ya riga ya afuwa. Innal ladhina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani innama istazallahum ash-shaytanu bi ba'd ma kasabu wa laqad afa Allahu anhum inna Allaha ghafurun halim. Allah ya ce waɗanda suka juya baya suka bar fagen fama a filin yaƙin Uhudu, inna masazallahum ash-shaytanu bi ba'd ma kasabu, shaytan ne makiri yayi ƙoƙarin, ku kalli lafazin, Allah bai ce ma ya zamiyar da su ba, istazalla, yayi ƙoƙarin ya zamiyar da su da mene? Bi ba'd ma kasabu, saboda tuno wasu zinubai da suka yi jiya da shekaran jiya, suke ganin ba su shirya mutuwa ba saboda abin da yake cikin record na laifi, bari su ƙara samun dama su nemi gafarar Allah. Amma duk da haka, wala qad afallahu anhu. Wani wata rana ɗan ƙasar Masar a zamanin Sayyidina Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu ya zo umara, kamar yadda al-Imam Bukhari ya ruwaito. Ya zo sai ya ga tarin jama'a a masallacin Ka'aba, sai yake cewa su waye waɗancan da na ga sun taru a waje ɗaya? Sai aka ce yanki ne na Ƙuraishawa. Sai yake cewa waye malami a cikinsu? Aka ce Ibnu Umar. Sai ya zo ya same shi ya ce, Ibnu Umar, ina so in tambaye ka, ka bani amsa. Sai ya ce ina jinka. Sai ya ce da shi, hal ta'lam anna Uthman farra yawma Uhud?
Shin kana tunawa ko ka san cewa Uthman yana daga cikin wanda suka bar fagen fama suka gudu misali a ranar Uhud? Sai ya ce na'am, na sani. Sai ya ce hal ta'lam anna Uthman lam yashhad Badran? Sai ya ce shin kana ka san cewa Sayyidina Uthman bai halarci Badar ba? Ya ce na sani. Sai ya ce hal ta'lam anna Uthman takhallafa an bai'ati ar-Ridwan? Ka san cewa Uthman bai halarci bai'atul Ridwan ba? Sai ya ce na sani. Nan da nan sai ya ce Allahu Akbar, da yake dan gaba gadi. Sai ya kabbara, irin ma'ana ya samu abin da yake so. To amma sai Ibn Umar ya bashi ansar da ta jijjiga shi. Wace ansa ce ta jijjiga shi? Sai ya ce zo, tambayar ka ta farko cewa Uthman ya bar fagen fama a yaƙin Uhudu, eh tabbas haka ne, amma ushhid anna Allah qad afa an. Sai ya ambaci wannan ayar, wala qad afa Allahu anhu. To wanda aka yi malaifin ya ce ya yafe, kai kuma me naka? Na biyu, abinda ka ce kuma ya bai halarci ghazwat, bai halarci Badar ba, to ai a ƙarƙashin sa akwai ‘yar manzan rahama sallallahu alaihi wasallam wacce ba ta da lafiya, bisa umarnin manzan Allah sallallahu alaihi da izininsa ya zauna domin ya kula da al'amarin rashin lafiyanta. Abin da ke tabbatar da haka shine manzan Allah sallallahu alaihi ya ce laka sahmu man shahida Badran wa ajru, kana da ladan wanda ya halarci Badar da kuma ganima an samu za a baka. Ya ce amma abin da ya shafi abu na uku, abin da ya shafi kasancewarsa bayanan a bai'atul Ridwan, to ai wannan falala ce da manƙaba ga Uthman. Shin kana ganin hannun Uthman shi ya fi daraja ko hannun manzan Allah sallallahu lokacin da Annabi sallallahu ya ce wannan hannun Uthman ne yake mubaya'a, wanne ya fi daraja? Waɗannan dai kaɗan ne daga cikin abin da ke tabbatar da irin amsoshi da martanin da magabata suke ba masu irin wannan sifofi na gaba gaɗancewa. Shaida ta gaba wacce sai mu tsaya a kanta sai mu shiga wani babi saboda yanayin lokaci, magaryar tikewa a Sidratul Muntaha. Shaidar da Allah ya yi musu da cewa an ba su aljanna, an yadda da su. Me kake nema? Aniyar maje haji dai ko Arfa? A riwayar 'yan Zaria akwai abin da suke cewa, 'yan Kano kuma da yadda suke. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa inna Allah shara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillah fayaqtuluna wa yuqtalun wa'dan alayhi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an wa man awfa bi ahdihi min Allah fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bihi wa dhalika huwa al-fawz al-'azim. At-ta'ibun, al-'abidun, al-hamidun, as-sa'ihun, الراكعون، الساجدون، الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. Wallahi al'azim, duk lokacin da na ji wannan ayar ko na karanta ta, hankali na na masifar tashi. In ce wace irin martaba ce, wace irin ɗaukaka ce wannan ayar. Jama'a, ta isa laccan mu yau gaba ɗaya. A fasa inna Allah a larabci tukuna kafin a je ma'ana. Inna taukidi, ishtara fi'lu madin, an yi an gama, ba za a yi ba ne, ya siya. Ishtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna, a larabci muke har yanzu, ana hawance aka tabbatar da cewa ba shakka ake yi ba. Lahum ta riga ta zama tasu aljanna. Yuqatiluna fi sabilillah fayaqtuluna wa yuqtalun, wa'dan masdar, ay wa'ada wa'dan, wal masdar idha ji'a bihi bi hadhihi sura fa innahu yufidu at-tawkid, yana ƙarfafa jumla. Sai aka, in baka gane ba har yanzu, aka ce haqqan fi tawrati wal injili wal qur'an.